أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 15 ga watan Zulhijja, watan 12 a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan biyu shekara ta 2003 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 114, 15, 115, haka ne ko? Jiya idan ba manta wani shiga kitabul qada, mun karanta hadisin farko cikin wannan kitab na Buraida radiyallahu anhu. Daga nan ko muka karanta hadisi na biyu daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Muka karanta hadisi na uku cikin babu shi ma daga Abu Hurairah, wanda manzon Allah ke cewa innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyamah fa ni'matul murdi'a wa bi'satul Fatima. Rawahu al-Bukhari. Za mu tashi yau hadisin Amr bin al-As. Wa an Amr bin al-As رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إذا حكم الحاكم فاجتهد ثم أصاب فله أجران، وإذا حكم فاجتهد ثم أخطأ فله أجر. متفق عليه. وانا حديث عن كربلاء عمرو بن العاص الله شكال يدعى قريب منذ صلى الله عليه وآله وسلم يأتي: إذا حكم الحاكم، idan mai hukunci ya nufaci yin hukunci, fajtahada, sai yi ijtihadi wajen neman gaskiya, wajen neman dace, summa asaba, sannan sai dace da gaskiya, falahu ajrani, yana da lada guda biyu, wato lada na ijtihadi da kuma lada na dacewa da gaskiya. Wa idza hakama fajtahada, idan ya nufaci yin hukunci sai yi ijtihadi, summa akhta'a, sannan kuma sai yi kuskure, wato bai dace da gaskiya ba, falahu ajrun wahid, to wannan yana da lada ne guda ɗaya. Falahu ajrun, yana da lada. A wata riwaya an kada kalmar wahid. Wani hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Lafazin idza hakama, abin da yake nufi idza arada al-hukma, domin idan ka ɗauke shi a bisa ga zahirin sa, idza hakama al-hakim fajtahada, idan mai hukunci yayi hukunci yayi ijtihadi, ma'ana sai da idan hukunci sannan yayi ijtihadi, dole sai dai zanto idza hakama ai idza arada al-hukma, idan ya nufaci yin hukunci, sakamakon nufin hukuncin nan sai ne sai ya ijtihadi. Idan ya ijtihadin nan ko dai dace da gaskiya ko kuma ya kuskure. In ya dace da gaskiya yana da lada biyu, in kuma bai dace da gaskiya ba to wato ainihin yana da lada guda ɗaya kenan sakamakon ijtihadin sa. To da wannan waɗansu malamai suka fake bisa ga cewa lallai ne dukkan mutumin da zai zama mai hukunci tsakanin mutane labudda an yabluga rutubatal ijtihad, dole sai ya kai matsayin mujtahidi, ba wanda za mu da alƙali sai mujtahidi. To mujtahidi kuma a wurin su malaman da suka tsaye dai wannan, wato in aka ce ana neman mai ijtihadi a wani a ta'arifin da suka mai ijtihadi da sharuɗa da suka biya mai ijtihadi, to kila yanzu a nemi ijtihadi a rasa. Ka'ida sai ya haddace ayatul ahkam gaba ɗaya na alqur'ani, ko da bai haddace duka alqur'ani ba, ayatul ahkam wato suratul baqara, suratul nisa, ali Imran, dole suna cikin ayatul ahkam, suratul ma'ida duk suna cikin ayatul ahkam, al-anfal, tauba, suratul Hajj, suratul nur, suratul Ahzab, suratul Muhammad, duk suna cikin ayatul ahkam, suratul mumtahina, suratul hashr, duk ina fata an fahimta. Ma'ana suratul, wato abin da ake nufi ayatul ahkam jeri ne na waɗansu surori cikin alqur'ani wanda galibi suke maganar hukunce hukunce, suke maganar hukunce hukunce na shari'a. To bayan ya haddace wannan kuma sai ya haddace ahadithul ahkam. To idan ku aka ce mutum ya haddace ahadithul ahkam, mafi ƙarancin abin da zai haddace a ce ya haddace ahadithul ahkam, kaga ya haddace waɗannan littafan hadisin guda huɗu, ashabu sunan al-arba'a kenan, sunan na Abu Dawud, sunan Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Dan galibin hadisan da ke cikin wannan su ne ahadithul ahkam. To yanzu waye zaka ce ba zai zama alƙali ba sai ya haddace maka wannan, kuma sai ya yi kenan? Yana da wahala ƙwarai da gaske. An gane ku? Ga ma wani bayani da wani malami na gani nan wanda Imam San'ani kawo shi.
Dangane da mujtahidi ya ce wal mujtahidu huwa man jama'a khamsata ulum. Mujtahidi shine mutum da ya tara nau'ikan ilimi guda biyar. Na farko ilmi kitabillah wa ilmi sunnati rasulih Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa qawilu as-salaf wa qawilu ulama'i salaf min ijma'ihim wa ikhtilafihim. Wato ilimin Qur'ani da hadisi, ilimin maganganun magabata, sahabbai, tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, kan kowace mas'ala a ina suka yi saɓani, a ina suka yi ittifaqi. Wa ilmin lugha, da ilimin harshen larabci kuma, wato nahau da sarfu da balaga da adab, ya zanto kwararre a waɗannan fannuka. Wa ilmin qiyas, ya zanto yana da ilimin qiyas, shine ilimin wato usul fiqh, wa huwa tariqu istinbat al-hukm min al-kitab was sunnah. Domin ta hanyar ilimin usulul fiqh ne mutum zai iya istinbati, ya tsamo hukunci kai tsaye cikin Qur'ani da hadisi, idza lam yajid sarihan fi nafsi kitabin aw sunnatin aw ijma'. Idan bai samu hukunci ba kalala cikin wata aya ko hadisi ko ijma'i, to sai amfani da istinbati wajen gano hukuncin. Fa yajibu an ya'lamu min ilmi kitab an-nasikh wal mansukh. Ta ɓangaren ilimin Qur'ani lalle ya san an-nasikh wal mansukh wal mujmal wal mufassar wal khas wal am wal muhkam wal mutashabih wal karaha wal tahrim wal ibaha wal nadab. Wa ya'rifu min sunnati hadhihi al-ashya, yadda ya san waɗancan a ɓangaren Qur'ani kuma ya san irin su kuma a ɓangaren hadisi. Sannan bugu da ƙari a hadisin, wa ya'rifu minha as-sahiha wad-da'ifa wal Musnad wal mursal, wa ya'rifu tartib as-sunnati ala al-kitab wa bil aksi, hatta idha wajada hadithan la yuwafiqu zahiruhu al-kitab ihtada ila wajhi mahmalihi, fa inna as-sunnata bayanun lil-kitab فلا تخالفه، وإنما تجب معرفة ما ورد منها من أحكام الشرع دون ما عداها من القصص والأخبار والمواعظ. وكذا يجب أن يعرف من علم اللغة، حتى علم هذا العربي يفهم ما أتى في الكتاب والسنة من أمور الأحكام دون الإحاطة بجميع لغات العرب. Idan ka ce yanzu wannan kake neman wanda ya san wannan sannan ka da alƙali ba, kafin ka samu alƙali a kowace ƙasa kila guda ɗaya ko biyu za ka samu. Shi yasa sharuɗan da malamai suke kawowa na ijtihadi a babin ijtihadi galibin su ba zama karɓaɓɓe ba a wurin sauran malamai. الشيخ محمد الأمين الشنقيطي a cikin tafsirin sa أضواء البيان في إيضاح القرآن بالقرآن cikin tafsirin سورة محمد ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها, ƙarƙashin wannan ayar yayi shafi 70 yana ƙoƙarin bayyana wane ne mujtahidi, wane ne muqallidi, wane ne muttabi'i, cewa ijtihadi da sharuɗan da ake kawowa a galibin littattafan usulul fiqh yake wannan sharuɗa ne waɗanda ba su da asali ko a Qur'ani ko a hadisi. Domin a ka'idar wanda suka kawo sharuɗan ijtihadi suna ganin ba shi halatta in ɗauko aya in kafa hujja da ita sai in ni mujtahidi ne, ba shi halatta in kawo hadisi in kafa hujja da shi sai na zama mujtahidi. In ba haka ba dole sai in faɗa abin da aka faɗa a mazhabata a risala da Izziya, bai halatta ban kawo ayar Qur'ani ko ɗaya, bai halatta ban kawo hadisi ko ɗaya, saboda ni ban kai matsayin ijtihadi ba ballantana in taɓa wannan. To malamin inda ya masa rabbi ya ce kafirai ma an ce su lura da alqur'ani, su ba ma ijtihadi da kalmar shahada ba su da ita, amma Allah yake zargin su dan ba su kula da alqur'ani ba. Ana inda sun kula da shi da sun fahimta, da sun fahimta, da sun yi kalmar shahada. Sai in dai kafiri ya halatta ya kalli qur'ani yayi nazari cikin sa, yayi tadabburi dangane da ayoyinsa don su jagorance su wajen imani, dan ne za a hana mu kuma ce shi halatta da ayar qur'ani sai ya zo matsayin ijtihadi? Ba kafiran duniya ma kowa sai dai a dora shi kan wata mazhaba guda ɗaya, da an zo ba za a ja masa aya ko ɗaya ta alqur'ani ba kuma matsayin ijtihadi ba, ba ja masa hadisi ko ɗaya ba, sai a ja masa nasi cikin alabi ko isma'il ko Izziya ko risala. To babu kuma wanda ya faɗa haka a duniya. Wato gaskiya ya bayani mai kyau, idan ko koma kan wannan bayanin za ku same shi. Idan haka da mutane kashi uku ne, ko dai mutum ya zama mujtahidi, ko ya zama muqallidi, ko ya zama muttabi'i. Mujtahidi shine wanda yake da ido a cikin alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake da ido akan harshen larabci, yana da masaniya akan harshen larabci, masaniyar da za ta iya sa ya iya fassara aya ko hadisi daidai. Yana da masaniya ta fuskar alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masaniyar da za ta sa ya gane waccan ayar ta soke waccan, masaniyar da za ta ba shi damar idan ayoyi sun cika da juna ta yaya zai fuskantar da ma'anoninsu ba tare da sun warware juna ba, idan hadisai sun cika da juna ta yaya zai fuskantar da kowace ba tare da sun cika da juna ba. Wato yana da faɗin ilimin da zai iya yin istinbati kai tsaye cikin Qur'ani da hadisi. Daga nan sai mubtadi'i. Mubtadi'i yana da ido a ilimi amma bai kai mujtahidi ba. Zai iya ganin mai Imamu Malik ya faɗa, mai Imamu Shafi'i ya faɗa, menene dalilan kowa daga cikin su kan mas'ala kaza, ya ga kuma dalilin wa ya fi ƙarfi sai ya bi. Shi ba shi ne zai iya ɗauko hukuncin ba, baya iya kawo sabon zancen sa, amma yakan kalli zantukan waɗanda suka yi zance Ya tantance wanda yake ganin ya fi kusa da Qur'ani da hadisi sai bi. Wannan muttabi'i kenan. Daga nan sai muqallidi. Muqallidi kuma shine wanda baya da ido cikin ilimi, baya yi bambance tsakanin ayar Qur'ani da hadisin manzon Allah da larabci ne da gobe. Ka iya larabci sai sadaka Allahu alazim ya ɗauka aya kaza. Kaga wannan a ga ka'ida shi muqallidi baya da mazhabi, mazhabin sa kai mazhabin wanda ya bashi fatawa. Dai idan muqallidi ma ce shi dan malikiya ne, ƙarya yake maka. Ta yaya ya gane shi dan malikiya ne? Ya san usulul Imam Malik? Bai san usulul mazhabin Imam Malik ba. Idan ya zo maka masallaci daga hannu ka bashi ansa, ba da iko ya ce eh haka take a malikiyance ko ba haka take ba. Dai in ya kai matsayin ya gane a malikiyance haka ne ko kuma ka saba malikiya da ka ba da fatawa. A ce ba muqallidi ba ne, ya zo ne muttabi'i. Amma baya iya bambance wa shi muqallidi. Idan yayi nan gurin kace masa menene ka ba da hukunci, ya zo ya tambaye ka baban alwala, farillan alwala guda nawa ne, kace masa wato ainihin guda bakwai ne. Ba zai iya gane cewa a malikiya ne aka ce guda bakwai ko ba malikiya ba, sai in kai ne ka wasu labari kace a malikiyance. Amma in kai shiru shi ba zai iya gane ba. Haka gobe in ya je sai ya tambaye wani shafar mace yana kare alwala ko ba kare, sai kawai ne ce masa mutlaqan shafar mace yana kare alwala, da niyya ko ba da niyya ba, ka sani ko baka sani ba, ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba. Bai san wannan mutum mazhaba ce kawai. Kaga idan ya bi wancan a can wurin, a nan wurin kuma sai bi wannan, to ina yake da mazhaba? Dan lokacin da ya bi wancan wajen farlan alwala guda bakwai ne, kaga malikiya ce. Lokacin da ya bi cewa duk wanda ya shafi mace ta kowane irin hali alwalarsa ta tare, kaga kuma shafi'iyya ce. To shi bai gane ba ina ne malikiya ina ne shafi'iyya, to kaga baya da mazhaba ke. Mukallidi shi ko ya ce yana da mazhaba kawai zance ne, amma ya ake ya san ma me mazhaba? To a yau sai ka mutane mazhaba su ɗan malikiya ne. Kuma in ka kawo maganar da ta wani malikiyan ba zai gane ba, sai zai yi zama dan malikiya kenan. Kuma inda za ka matsa masa a wani asali ne, a wani asali aka ba da fata, wani asali daga cikin usul na mazhaba aka gina wannan ijtihadin ko aka ba da wannan fatawar, ba zai iya gane ba. To sai ya zama dan maliki da mukallidi ne, ba ya da mazhaba. Mutumin da yake iya mazhaba shine mujtahidi, shi ne yake iya mazhaba. Dai ya riga ya sa waɗansu usul wanda ƙarƙashin su yake istinbat, kuma ba ya saba wannan asalin nasa. Kaga wannan yana da mazhaba ce, amma mukallidi ba da mazhaba. Na'am.
Ina ga ta malam. Malam, yanzu da magana take kamar yanzu wanda suke majoritin muƙallidai ne. Sai ka ga mutum in ya faɗi kuskure ta ƙoƙarin gyara sai ko ijtihadin.
To ai mukallidi ba zai iya ijtihadi ba.
Ai shi ne wannan kuskure da ke faruwa kenan.
Wannan ko kuskure ne.
Sai mutum ya zaci cewa wancan ayin da aka bayar.
Wato wannan hadisin da yake za ka kamal Hakim fa shahada fa ta wa falahu al-jada ka jefa fa.
Sai ɗauka ayin tun da ya kuskure ina da ladan ijtihadi. Sai ka shi muƙallidi ba ma kai mutum ne ma. Muƙallidi ne.
Kaga mukallidi na shi na ijtihadi.
Rashin muƙallidai ne.
To ai mukallidi ba shi ba ijtihadi. Mukallidi ba shi ba ijtihadi. Kuma shi tunda ya ce shi mukallidi na zai ɗauki aya kafa hujja da ita. Sai dai ya tsaya wanda ya duba ilimin sai kawo masa aya ce ma'anar ta kaza. Tunda idan ya za ta yi fasara ta zuwa Hausa, na zo na ce ba haka ma'anar ta take ba, ga yadda ma'anar take, ya zai iya kare kansa? Ba zai iya kare kansa ba. Ina ba da mu fahimta. Irin wannan yana nan kuma cikin Alqur'ani da yawa. Ka ga wata aya tana nufin ma'anar ta daban, kuma wannan ma'anar da take nufi ba ita ce daidai, ga yadda ma'anar ta take. Wato dai kenan ba kowa ne zai wa Qur'ani karan tsaye ba wajen ɗaukar hukunce hukunce kai tsaye cikin Alqur'ani ko hadisi. Sannan kuma ba a haramtawa dukkan mutane cewa bai halatta ba su ɗauka daga cikin Alqur'ani ko hadisi. Wato abin nufi shi wanda yake muqallidi, wato idan an faɗa masa aya an ba ta ma'anarsa, zai riƙe wannan ma'anar a matsayin ita ce daidai ta aiki da ita har ya zuwa lokacin da ya ga kishiyar wannan ma'ana ko wani faɗa masa kishiyar ma'ana ya gamsar da shi da dalilin da ya fi na ɗazu, to sai ya riƙe wannan nabi. Ko da wancan kuskure ya a baya, kuskuren bai shafe shi ba, ya shafi wancan wanda ya ɗora shi akai, sai Allah ba zai kama shi da shi ba. وعن ابي بكر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول: لا يحكم احد بين اثنين وهو غضبان. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Bakar ta Allah shi kare da gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: la yahkumu ahadun bayna ithnain wa huwa ghadban. Kada wani yi hukunci tsakanin mutane biyu alhali yana cikin fushi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi.
Lokacin da duk aka kawo husuma a gabanka ta mutane kuma an same ka cikin yanayin fushi, to ba shi halatta ka yanke hukunci a wannan lokaci, sai ka yi jinkiri har sai fushin ya rabu da kai. Saboda fushi ɗaya ne daga cikin ababen da ke iya sa mutum ya kasa yin istifa, wato bin diddigi zuwa ya mai gaskiya don ya tabbatar masa. Sakamakon fushi ya iya zalunci. Waɗansu malamai sun rarrabe tsakanin fushi cikin al'amarin duniya ko kuma fushi cikin lamarin addini. Suka ce idan fushinka cikin lamarin addini ne, an keta wata doka ka samu kanka cikin fushi, a wannan lokaci sai aka ga hukunci a kanka, wannan babu laifi. Dan fushi cikin lamarin addini wannan ya nuna kishin ga addini da kuma sanka da addini da kuma jin tsoron Allahnka, wanda ba za ka yi barna ba. Amma idan fushi ne kan wani abu da kai aka yi maka, aka ɓata maka rai cikin waɗansu harkokin duniya, to shine ba za ka yi hukunci tsakanin mutane ba a wannan yanayi har sai fushin ya kuranye gabarinka. To amma sahihin zance shine ba wani bambanci tsakanin fushi da kake da shi cikin abin da ya shafi addini aka yawa ba daidai ba, ko fushi da kake da shi cikin abin da ya shafi wato kai aka yawa ba daidai ba. Idan aka zo aka ce maka wani yayi sata, ai za ka yi fushi. Kila fushin ka yasa dandanan ka ce Allah ce wa sariqu wa sariqatu, a yanke masa hannu. Bayan an yanke hannu kuma sai ka tsaya kana sai ka ga abin da ya sata bai kai nisabi ba, yanzu kuma ka kire masa hannu. Me ya jawo ka yanke hannu tun baka tsaya ka yi bincike ba? Kila inda kana cikin kwanciyar hankali da kila za a ce maka ai ga wani yanzu na kace sai su dokar Allah a je a jefe shi, sai ba an jefe shi aka ce daga ya saurayi ne bai taɓa yin aure ba. Kaga bulala ce hukuncin sa kuma ka sa an jefe. A sai kenan ko da fushi cikin abin da ya shafi lamarin Ubangiji ne, lallai kar mutum ya yanke hukunci sai bayan ya tabbatar yana cikin daidaitaccen yanayi wanda babu fushi a cikin sa. In ba annabi ba, annabi ne wanda ke shi masu ne fushinsa baya canja masa abin da zai iya faɗa na gaskiya. Cikin halin fushi ko halin ba fushi ba, annabi baya faɗi sai abin da yake gaskiya sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? Waɗansu malamai suka ce banda fushi za a iya kiyasi akan fushi din dukkan abin da zai iya sa mutum ya kasa cika hukunci daidai, kamar tsananin yunwa. Nasi bai zo ce in kana jin yunwa kar ka yanke hukunci, amma idan kana jin matsanancin yunwa masu husuma suka zo gaban ka, me zai faru? Ina za ka yi sauri ka kammala ba tare da ka bi diddigi sosai ba, dan kana so ka je gida ka ci abinci. Sai wannan ya bayi zuwa ga kai zalunci ko ka yanke hukunci kafin ka kammala bincike na mai laifi daidai wa daidai. An gane ko? Haka tsananin kishirwa, haka idan kana cikin gajiya, matsananciyar gajiya, ko barci mai tsanani ya zo ya kama ka, kana gingidi yana faɗin ƙara a gaban ka, sai ga ka ai dole za ka je wani abin wani ba za ka yi ba, ƙarshen da sai ka gina hukunci ka abin da yake ba daidai ba. Waɗannan al'amura, tsananin jin yunwa ko tsananin kishirwa ko kishirwa, abin nan jin barci ko gajiya, duk nasi bai zo a kansu ba. Amma abin da malamai suka kalla suka ce abin da yasa aka hana ka yanke hukunci kana cikin fushi, dan yanayi ne da zai iya hana ka cika hukunci daidai. To haka waɗannan al'amuran ma guda huɗu duk da nasi bai zo a kansu ba, su ma yanayi ne da ɗan adam kila zai kasa iya cika hukunci daidai wa daidai. An gane ko? وعن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا تقاضى إليك رجلان فلا تقضي للأول حتى تسمع كلام الآخر فسوف تدري كيف تقضي. قال علي فما زلت قاضيا بعد. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وحسنه وقواه ابن المديني وصححه ابن حبان. An karɓo hadisi daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza taqaba ilayka rajulani, idan mutum biyu suka kawo maka hukunci, suka ɗaukaka al'amarin su zuwa gare ka dan kai musu hukunci, fala taqbi lil awwali, kar ka bayar da gaskiya ga mutumin da ya fara faɗin magana, daga faɗin magana sa kace kace da gaskiya, hatta tasma kalam al-akhar, har sai ka ji zancen ɗayan, fa sawfa tudri ko taqbi, in ka ji zance na biyu din shine zaka san yadda zaka hukunci. Ina ba ta fahimta. Ah, mutum ne ya zo gaban ka ya ce kaga wannan bawan Allah da yake tare da ni, har kawai muna cikin tafiya sai ya sa hannu cikin aljihuna sai ya ɗauko kuɗi sai ya kashe ne ne ya bani ya ki bani kaza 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 tsab tsab, ya gama bayanin sa tsab, sai kace ba shi kuɗin sa, ka sa aka karɓe kuɗi da ƙarfin tsiya aka ba shi ba tare da kaji na biyun ba, haka aka barna. Amma lokacin da ya ce ai wannan mutumin muna cikin tafiya ya sa hannu cikin aljihuna ya ɗauko kuɗi yayi kaza yayi kaza yayi kaza kaza, sai ce kai haka ne ko ba haka ne? To haka ne, to amma alaka ta da shi ɗana ne, ni ubansa ne, dan na ɗauki kuɗin sa kuma sai ka ce up up up, ya da manzo Allah ce anta wa maluka li abika.
Don jin zancen na farko ba tare da ka ji na biyu ba ka yanke hukunci, wannan ya nuna gaggawa, kuma wannan na iya haifar da mutum cikin barna. Irin da ɗaya daga cikin abin da ɗaya daga cikin annabawa yake nan, Allah madaukakin sarki ya dakatar da shi, shine annabi Dawud alaihi salam. Allah ya kawo kisar cikin suratul Dawud. Hal ataka naba'ul khasm iz tasawwara al-mihrab iz dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasman bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqqi wa la tustit wahdina ila sawa'i as-sirat inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa li na'jatun wahida فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. Allah ce shin labarin waɗansu abokanan husuma ya zo wurin ka, shine al-khasmu. Lafazin al-khasmu ana amfani da shi da abokin husuma ɗaya ko taron abokanan husuma. Hal ataka naba'ul khasmi, labarin abokanan husuma ya zo gare ka, iz tasawwaru al-mihrab, lokacin da suka ketaro katanga suka shigo masallaci suka samu annabi Dawud, iz dakhalu ala Dawud, yayin da suka shiga wurin annabi Dawud, fa fazi'a minhum, yana ganin su sai tsorata. Da sun shigo ta ƙofa ai ba zai tsorata ba. Kana gida kawai kaga mutum ya shigo ta katanga, ai dole ka tsorata. Qalu la takhaf, suka ce kar ka damu, kar ka ji tsoro. Khasmani, masu rigima ne guda biyu, baga ba'duna ala ba'd, ɗayan mu ya zalunci ɗaya, sashin mu ya zalunci sashi. Fahkum bainana bil haqqi, ya hukunci a tsakanin mu da gaskiya, wala tusfit, kar ka zalunci. Wa hadina ila sawa'i sirat, yadda mu zuwa ga tsakiyar hanya. Yace inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa li na'jatun wahida. Wannan dan uwan nawa da ka gani yana da tunkiya ɗaya ɗaya har 99, ni yana da guda ɗaya. Fa qala, sai ya ce da ni akfil liha, ƙara mun wannan ɗaya taka in cika na su zama 100. Sai kam ina amfanin ta, ni ne 99, gara ka bani in cika lissafi na ya zama daidai, lamba ta haɗu. Wa azzani fil khitab, kuma ya matsanta mun wajen neman sai na ba shi ita, ni kuma na ki, shi kuma ya matsa sai na ba shi. Ana zuwa daidai nan gurin, ba na farko ya gama magana ba, kafin na biyu magana kawai sai annabi da yake qal laqad zalamaka, ya zalunce ka, bi su'ali na'ajatuka ila ni'aji, dan da zai ka ɗauki akuyar ka bashi ya hada da tashi, ko ka ɗauki tunkiyar ka bashi ya hada da nashi. Wa inna kaseeran min al-khulata la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Zancen da yake na hukuncin da yake kenan, ya zalunce ka da yake ka bashi tunkiyar ka ya hada da tashi. Da yawa daga cikin abokanan hulɗa da juna sashi na zalunta sashi, sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, su ma ƴan kaɗan ne daga cikin wanda ba sa zaluntar juna. To bayan an zo nan gurin fa sai ya farga cewa a'a, ai bai daidai ba, ya kamata ya ji na biyu, ya tabbatar da hukuncin da ya yi kuskure. Shine Allah ke wa zanna Dawudu annama fatannahu. Zanna a nan bi ma'ana aikana. Annabi Dawud sai sami yakinin lalle mun jarrabe shi ne, kuma lalle bai ci ita wannan jarrabawar ba. Fastaghfara rabbahu, sai ne mugafaran ubangijinsa, wa kharra raki'an, ya faɗi yana mai sujuda, wa anab, ya koma zuwa ga Ubangiji. Fa ghafarna lahu zalik wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Sai muka yafe masa wannan abin da yi, lalle da ma shi a wurin yana da kusanci kuma yana da kyakkyawan makoma. Sai ka ce ya dawo da illa ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nas bil haqqi wa la tattabi' al hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adabun shadidun bima nasu yawm al hisab. Mun sa ka dan ka zama hukunci, ya kamata ka yi hukunci da gaskiya, kar ka bi son zuciyar mutane. Wannan ya bi son zuciyarsa ya fita zance kai shi kenan ga gobansa, ba haka ya kamata kai ba. Ina jin kun fahimci kissar mazmunin ta. Dalili dai shine ya ji na farko bai ji na biyu yanke hukunci, Allah ya zarge shi. Allah yakan kawo haka da annaba dan ya zanto darasi da wanda ya zo baya. Wannan shine tafsirin ayar a fili ba tare da kashi da cikin waɗansu kissoshi ba wanda aka kawo su na Isra'iliyar da suke cin mutuncin annaba. Aka ce wannan mutumin wai guda ɗaya daga uwa annabi Dawud yana da mata 99 ɗari ba ɗaya, kuma ga wani yana da wani babban kwamandan fanaki yana da kyakkyawar mace guda ɗaya. Wai wata rana ya hau kan benansa sai ya leƙo gidan mutumin, sai ya ga gashin wannan matar har baya, sai ya yi sha'awar ta, ya rasa yadda zai yi aure ta, sai ya ɗauki wannan kwamandan yaƙin sai ya tura shi yaƙi, domin idan an je an kashe shi a can ya mutu sai shi ya aure ta. To wai tun da haka ne yayi, sai Allah ya turo mala'iku a siffar masu tumaki 99 da mutum ya guda ɗaya su yi wannan. Wai da aka yi wannan sai ya gane to a sai a fakaice abin da ake ce masa, kai ne mace ɗari ba ɗaya, ya za ka yi ƙoƙarin ka ƙwace ta ɗaya daga cikin sojojinka? Ina ba da kun fahimta. Wannan Isra'iliya bai cin mutuncin annabawa ne, amma za ga wurin tafsiri da ɗansu malamai suna koro su kawo wannan kissoshin wanda ba su da asali.
Ba Qur'ani ko hadisin da yake gaskata su, ƙarya ne kawai aka dan cin mutuncin annabawa. Yanzu ko wani daga cikin gama garin mutane ba annabi ba aka ce yayi haka ya kyauta? To ballan sana annabawa. Ba abin da yake zahirin Qur'ani ya nuna yanzu da aka dawo ayoyin baka fassara a zahirin baka fahimci ƙasar ba. Ƙasar ba ta fili. Ya ji mutum ɗaya kafin ya ji na biyu ya yanke hukunci. Yana cewa kawai inna hadha akhi lahu 99 na'aja wa li na'jatun wahida fa qala akthirniha wa 'azzani fil khitab. Nan ta kafin ya ji na biyu sai laqad zalamaka bi su'ali najatika lam yaji. Wannan shine abin da yayi ba daidai ba. Sai yasa daga baya sai Allah ya dawo da inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi' al hawa. Kafa yatimmu al haqqu bi sama'i kila tarafayn. Sai in ka ji duka bangarori guda biyu sannan kai hukunci da gaskiya, ba idan ka ji ɓangare ɗaya kaɗai ba. قال علي بن ابي طالب يتي فما زلت بعد قدر لما قال لك فلا تقدم الاول حتى تسمع كلام الاخر. Kar ka bai wa ɗayan gaskiya dan yayi magana da farko har sai ka ji ɗayan. Fa sawfa tadri kayfa taqdi, sannan ne za ka san yadda za ka hukunci. Qala Ali, sai Ali ya ce fa ma zuntu qadiyan ba'du, ban gushe da ina mai yin hukunci da hakan ba'du daga baya, wato bayan na ganna hadisi. Ma'ana duk lokacin da hukunci ya zo min sai na ji wannan na ji wannan sannan in san me zan gina. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud da Tirmidhi wa hasanahu. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Wa qawwahu Ibn al-Madini. Ibn al-Madini ɗaya daga cikin malaman Imam al-Bukhari ne ya ce hadisi ne wanda yake qawi. Wa sahaha Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi, hadisi ne sahihi. Wa lahu shahidun inda al-Hakim min hadisi Ibn Abbas. Yana da hadisin da yake masa shaida riwayar Hakim da riwayar Abdullah dan Abbas, Allah ya kare da gare shi.
Yanzu misali hukunci da ake a kotu idan wani ya kara a kotu, wanda ake kara sai zuwa sai tura da wuka ko zuwa har sai kai ga kare yanke hukunci ba tare da an ji ba wancan ba, kullum sai zuwa, kullum sai zuwa ya kuma wannan.
Abin da mai tambaya yake cewa yanzu a shari'a ta zamani akan samu ka kai karar mutum kotu, sai wanda ake kara sai kira sai turo lauyoyinsa su za su yi ta zuwa a madadinsa har ko shekara za ana wannan shari'a su ne za su zo kotu da ba zai zo kotu ba har alƙali ya yanke hukunci. Ya hukuncin wannan? Ya halatta yin wakilci a cikin shari'a, don wakilci da wannan shari'a ta yadda akwai wakala in cikin abin da ya shafi dukiya ne ko wani abu, ya halatta akwai wakala. Ina fata an fahimta. Cikin duk abin da ke duba tabbata ba ana ta ƙoƙarin a gano gaskiya, to a nan gurin waye ya fi iya bayyana zance wajen alƙali galibi shi ke samun hukunci ko da ƙoƙari yake. To sai dai ƙaryarsa da yayi a nan gurin wanda shi alƙali a zahiri ya kalla ya ga kamar shi ne mai gaskiya ya ba shi gaskiya, ba ta halatta masa abin da aka ba shi. Idan an je kiyama za a sake sabon hukunci. Alƙali bai yi laifi ba in ya yi iyakacin ƙoƙarin sa wajen kirdadan gaskiya, wannan ya iya daɗin baki ya yi magana, wancan kuma gashi da gaskiya ba ya da magana. Aka ɗauki haƙƙi aka ba ga wanda ya iya daɗin baki, a ranar tashin kiyama za a sake sabon hukunci. Alƙali kan ya tsira har gaban Allah. Laifin alƙali yayi yana cikin sani, yayi da son zuciyarsa. An gane ko? To akwai waɗanda su ana musu karjini ko yaya yanzu komai gaskiya kai idan kace da magana sai biya dabarce. To dangane da wannan shi yasa aka ce ya halatta yin wakilci. Ka samu wani wakilin ka da sunan lauya ne ba da sunan lauya ba ne, ka tsara masa zancen ga yadda aka yi ga yadda aka yi, amma ni ba zan iya bayani ba gaban kotu. Sai to shi ne ni zan wakilce ka. Ana zuwa gaban alƙali ya ne ake cikin ga wannan cewa shi ba zai iya magana, ni zan yi magana a madadin sa. Shari'a ta da wannan. An gane ko? Ba haka aikin lauya ba ko ina ne ya zama haramun ba, ko wanda yake zama haramun karara. Lauya kafin ya kare mutum dama ya san makarici ne. Aka yi da lauya a bashi kuɗin lauyancin sa ya je ya ta turanci a kotu don ya kare mutumin da ya san ƙarya yake. Wannan ko shakka babu idan ya ci ta balbal kuma zai je kiyama ya bayani. Amma lauya ya san wannan mutum mai gaskiya ne amma ba zai iya yin bayani ba. Ya san wannan mutum mai gaskiya ne amma suna ba zai iya kare kansa ba saboda shi mutumin kawai ne, suna rigima da wani ɗan birni mai iya surutu. Shi bai yi karatu ba, suna rigima da wani ɗan boko da mai iya surutu. Shi da gidaje ne yana rigima da wani wayayye. To sai lauya ya tsaya ya ji kadin wannan wanda yake ake ganin da gidaje ɗin ne ya je ya kare shi a kotu. Ya halatta. Ina ba ta fahimta. Wajen karewa ko ya ce zai yi kyauta ko ya ce zai karɓo wani abu, duk wanda ya ga dama ya halatta. In ya ce a ba shi kuɗi kyauta ya halatta, ya ba shi kuɗi ya halatta, in ya ce zai je sabilillah ya halatta. A akwai mutane da dama yanzu idan da za a ƙyale su da kansu za su je kotu ba za su iya karɓawa kansu abin nan ba, gaskiya da suke da ita ba. Kafin zaman da waɗansu yan kwanaki wata gawar Allah ta buga waya daga wani gari a Yobe State, wato mijinta ya rasu, ba ya da uwa ba ya da uba, Sai ita matarsa da kuma ƴaƴansu guda biyar, uku maza biyu mata, ko biyar ko huɗu na manta dai, ƴaƴa ne dai da su cakuɗe maza da mata. Kaga baya da uwa baya da uba. Kaga yanzu a nan gurin ba mai cin gadon sa a duk duniya sai wannan matar da wannan ƴaƴan. Yayyansa ba za su ci gadon sa ba, don saboda mutum da yana da ƴaƴa kuma cikin ƴaƴan akwai maza, da haka yayyansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ba za su ci gadon sa ba, sawa'un maza ne sawa'un mata ne, uwa ɗaya uba ɗaya ne, uba ɗaya ne uwa ɗaya ne, ba su ba gado su ya zama mai. Saboda me? Ƴaƴa ɗin sun kare su. Wa tasqutu al-ikhwatu bil banina wa bil abil adna kama ruwina. Babu yanda za a yi ƴan uwa su shiga da matuƙar mamaci yana da ƴaƴa cikin su kuma da maza. To amma kawai yanzu sai ƴan uwan suka zo suke tafiyar da kadarorin wannan mamacin, su sayar da wancan gona, su sayar da wancan gida, su sayar da wancan mota, kuma suna son su ƙwace ƴaƴan daga hannun uwar da ƙarfin tsiya don su cinye dukiyar. Na ce ke ba ki da ƴan uwa maza? Take tana da su, amma dai yawanci ba su karatu ba, ko na zamani ko na addini, ba za su iya kare ta ba. Sai ke yi karatu, ita ta yi karatu amma na sakandare kaɗai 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 sai ita ma ba ta ci gaba da karatu sakandare ba, saboda kuma ta karatun addini ta san addinin ba ne mata salli a shari'ance. Sai ta samu wani lauya mai jin tsoron Allah dai ba za a ƙwace mata dukiya ta yanzu wannan in ba lauya ba ya za ta haka za su cinye dukiyar ta kuma da ƙarshe su kore ta kuma su ƙwace yaya, kuma su ba za su tarbiyyar yayan ba. Kaga wannan zalunci irin sa yana nan yana faruwa. To kaga a nan gurin aikin lauya zai tasiri, a nan sai ta samu wakala. Shi yasa ba dukkan ɓangarorin aikin lauya ne yake zama haram ba, akwai inda tabbas haram ne, akwai kuma ɓangaren da yake halal ne. Ya rage na lauyoyin da suke da kishin addini su bincika su ga ina ne aikin su yake halal, ina ne inda yake haram, inda yake halal su tsaya a kanta, inda yake haram su kauce mata. Ina fata an fahimta.
Cewa baya zuwa kotu kwata-kwata.
Eh?
Mutum ya ba zai mutu.
Eh, ai ba sai sai ga kotu ba, ba sai ba ne sai ba, akwai wakala ba. Idan alƙali na son bin wani diddigi ya nemo shi. Idan alƙali ya da wakala ba tare da wannan ya zo shi kenan. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنكم تختصمون إلي فلعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض فأقضي له على نحو ما أسمع منه، فمن قطعت له من حق أخيه شيئا فإنما أقطع له قطعة من النار. متفق عليه. وانا حديث عن كربة أم سلمة الله تقال الدابرة من صلى الله عليه وسلم يأتي إنكم تختصمون إلي، kuka yi husuma zuwa gare ni, kuna rigima har ku kawo ƙara zuwa wajena. Fala'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, me yiwa wani sashi daga cikin ku ya fi iya gamsarwa ta bayyana hujjarsa sama da ɗan uwansa, ba wai ya fi gaskiya ba, ya fi iya bayar da hujja. Alhana bi ma'ana ablaga wa afsaha bi hujjatihi, bi ma'ana afsah fi bayan al-hujja wa ablaga fi bayan al-hujja, lakin laysa huwa sahib al-haqq. Ba wai gaskiya gare shi ba, a'a ya fi iya gwalangwasan magana da karya magana da zance da bayani da kabli da ba'adi, duk shi ne zance. Yace fa aqdi lahu ala nahwi ma asma'u minhu, sai in ɗauki haƙƙin ɗan uwansa in bashi gurgudan abin da na ji a wurinsa. Dan na ce yi bayani, yi bayani kullum kullum da kai bayani ka bayani mai gaskiya, kai kuma ne yi bayani yana magana yana kan gaba kan baya, magana gaba tana warware ta baya, kuma shi ne mai gaskiya amma ba da bayani. Magana ku bai san gaibu ba, inda ya san gaibu sai ko ƙarya take daɗin baki take, amma bai san gaibu ba, gurgudan abin da ya bayyana gare shi akan shi ne gina hukunci. An gane ko? Fa aqdi lahu, sai in ba shi hukunci ya zanto kesin shi ya ce ne shi ala nahu ma asma'u minhu, gurgudan abin da ya ji daga wurinsa. Sai manzo Allah ce fa man qata'tu lahu min haqqi akhihi shay'a, duk wanda na yanko haƙƙin dan uwansa na bashi ko yaya yake, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan min an-nar, ya tabbatar yanki ne na wuta na bashi, ya rage laifi ko ya kare. Ni dai na gina hukunci a zahiri ba da na iya, amma in ya san ƙarya yayi na bashi wannan hukuncin, to bashin da na baya halatta masa wannan haramun din, haramun yake. Kun gane ko? Wato kun ga kullun shari'a ana ginawa ne akan me? Abin da yake zahiri, abin da yake batini a wajen Allah yake. Amma kai alƙali abin da zaka bi diddigi ka bi zahirin abu ka tabbatar cewa bisa ga zahiri ka yi dukkan abin da ya kamata ka yi kafin ka yi hukunci. To ko da an samu kure a ciki, shi wancan da aka ɗauki haƙƙin dan uwansa aka bashi, in ya ci ya ci haram. Kar ya ɗauka kawai dan kotu ta bashi abin ya canji daga halal ya zama, ya canji daga haram ya zama halal daga yau, kawai dan kotu ta bashi, har yanzu ne haram. Tunda shi ya sani tsakanin shi da Allah ƙarya ce, ƙarya yake ba haƙƙinsa ba ne. Muttafaqun alayhi. Wa an Jabir qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul كيف تقدس أمة لا يؤخذ من شديدهم لضعيفهم؟ رواه ابن حبان. وله شاهد من حديث بريدة عند البزار، وآخر من حديث أبي سعيد عند ابن ماجه. Wannan hadisi an kai daga Jabir, Allah shi kare da gare ya ce na ji manzo Allah na cewa kaifa tuqaddasu ummatun, ta yaya za a tsarkake al'umma, la yu'khadhu min shadidihim min da'ifihim, ba a karɓan haƙƙin mai raunin su daga wajen mai ƙarfin su. Idan mai ƙarfi ya danne haƙƙin mai rauni, hukuma ba ta iya karɓo haƙƙin nan daga mai ƙarfin ta ba mai rauni. In al'umma ta zama haka, ya za a tsarkake ta? Ba za a tsarkaka. Kun bai abin da hadisi ke nufi? Ma'ana cikin hadisin akwai razanarwa, akwai firgitarwa ga dukkan al'ummar da masu ƙarfi ko ƙarfin tuwo ko ƙarfin mulki ko ƙarfin kuɗi suke amfani da wannan ƙarfin nasu su cinye kuɗin wane ya yi musu leburanci, su ƙwace gonar wane, su ƙwace flat ɗin wane, kuma shi kenan ba za a kwato daga wajen masu ƙarfin a baiwa mai raunin ba. In al'umma tana haka, babu yadda za Allah ya tsarkake wannan al'ummar. Abin da hadisi ke nufi kenan. Kaga halin da muke ciki kenan yau. Mutane na za a kwacewa gona, mutane na za a kwacewa fulotai, mutane na za a yi musu aiki su cinye kuɗin su kibiya, a yi musu leburanci su kibiya, a yi musu kwadago su kibiya, ko me a yi musu su mutane nawa ne? A wani lafazin da wannan hadisin abin da yake kaifa yuqaddisu Allahu ummatan la ya'khudhu da'ifuha haqqahu min qawliha wa huwa ghayru muta'ati'in. Ta yaya Allah zai tsarkake al'umma wadda mai raunin cikin ta baya iya karɓo haƙƙinsa daga wajen mai ƙarfi ba tare da yayi wato ainihin tata ta ba tare da yayi ina ba cikin magana? Kana duk al'ummar take irin wannan, Allah ba zai tsarkake ta ba kenan. Al'umma sai take cikin haɗari. An gane ko? Domin sai ake yi dukkan mutumin da yake mai ƙarfi ko mun ƙarfin sa, hukuma ta fi ƙarfin sa. Kamar yadda ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidin bayan an yi masa mubaya yake cewa alqawiyyu indakum da'if hatta akhudha minhu al-haqq والضعيف عندي والقوي منكم ضعيف عندي حتى آخذ منه الحق. Yake cewa mai ƙarfin cikin ku ni a wajena shine mai rauni, da wannan idan nake kallon shi dan in samu karɓo haƙƙin mutane a wurinsa. Mai raunin cikin ku ni a wurina shine mai ƙarfi, da wannan idan nake kallon shi dan in kwato masa haƙƙin in bashi. Haka ake son mai mulki ya zama. Mala'un gari masu kuɗi, masu mulki, masu wane ne, kar su masa kwarjini in dai sun zama azzalumai. Talakawan gari kar ya raina su in dai sun zanto masu takawa, masu jin tsoron Allah. Lokacin da azalimin mai mukami ya shigo wajensa, azalimin mai kuɗi ya shigo wajensa, kada ga ya koji zau ya zo ba yana son ganin shi ya banza da shi yayin da gan shi ba. Amma da an ce ga wani talaka, wani manomi, wani makiyayi da kayan kaza, sai ina yake, ku shigo da shi in ji. Wa dan ne muka haƙe ce ai takin da aka tura mana yalla bai bai gare mu ba. An yi kasafin shi a sakatare local government an rarraba mu samu komai ba. Nan take tura in mobile police saboda da suka kasafin takin. Ko ba haka ba? Idan ana haka sai a zauna lafiya. Wannan hadisi yana da hadisin da yake masa shaida cikin hadisin Buraida a wurin Bazzar, wani hadisin kuma irinsa a cikin sunan na Ibn Majah, riwayar Abu Sa'id al-Khudri. Wa an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: يدعى بالقاضي العادل يوم القيامة فيلقى من شدة الحساب ما يتمنى أنه لم يقض بين اثنين في عمره. رواه ابن حبان وأخرجه البيهقي ولفظه في تمرة. Wannan hadisi an karɓo daga ummu na Aisha, Allah ta kare da a gare ta. Take manzo na ji manzo Allah yana cewa yud'a bil qadi al adil, za a zo da alƙali mai adalci yawmul qiyama, a ranar tashin kiyama, fa yalqa min shiddatil azab, min shiddatil hisab, sai game da hisabi mai tsanani. Abin da ake nufi hisabi mai tsanani, yawan tambaya da bin diddigi. To wuri kaza fa me yasa kai kaza, wuri kaza fa me yasa kai kaza. Ga kuma adalci ne, amma daɗewar da aka yi ana wannan tambayoyin a wannan lokaci, abin da zai game da shi na tsananin bin diddigi, ma ya tamanna irin abin da zai rinka gori annahu lam yaqdi baina sunaini fi umrihi, ina ma bai taɓa hukunci tsakanin mutane biyu ba a rayuwarsa gaba ɗaya. To ina ga alƙalin da shi ko bai ma ya adalcin ba gaba ɗaya, da akwai matsala ke. Rawahu Ibn Hibban wa akhrajahu al-Bayhaqi Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisi, Imam al-Bayhaqi ma ya fito ya rawaito shi, wa lafzuhu fi tamra. A ruwayar Imam al-Bayhaqi, wato a madadin lam yaqdi bayna sunaini fi amrihi, ay lam yaqdi bayna sunaini fi tamra, zai riƙa gurin ina ma bai yi hukunci tsakanin mutane ba ko da a cikin lamarin ƙwayar dabino ne guda ɗaya. Wannan sana abin da ya fi wannan yawa. To wannan tasa da dama daga cikin malamai suka ta kauce alƙalanci, irin su Imam Shafi'i, irin su wani da an naɗa su alƙalai su karɓa su gudu masu barbari, waɗansu ma su kuya saboda fitinar da ke ciki. وعن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لن يفلح قوم ولو أمرهم امرأة، رواه البخاري. An karɓo hadisi daga Abu Bakar ta Allah ya kare da gare shi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, bayan da za a yi mutane su rabauta in sun shugabantar da al'amarin su ga mace. Don mutanen da suka kai da Allah ta bani tabbata me haka ne, duk mutanen da suka shugabantar da mace ga al'amarin su ba za su rabauta ba. Ibn Hajar ya kawo wannan a wannan babi dan ya kafa hujja da shi kan mazhabinsa. Da ba mazhabinsa na Shafi'iyya ba su halatta mace ta alƙalanci. Da haka wannan min at-tawliya ne alwilaya. Manzo Allah ya nuna mutane ba za su rabauta ba in sun shugabantar da mace, sun jibinta mata wani lamari. Sawa'un kana wilayatan uzma aw wilayatan kubra. Wilaya uzma kamar a ce mace ce shugabar kasa. Wilaya kubra ƙaramin shugabanci kamar a ce mace ce gwamna a jihar ta. Mace ce alƙaliya a kotu. Duk wannan in dai mutane sun shugabantar da mace wannan ba za su rabauta ba. Haka manzon Allah ya faɗa, kuma hadisi ne wanda ke Imam Bukhari ya rawaito. Wannan mazhabi na Ibn Hajar ba wai mazhabin sa ba ne shi kadai, mazhabin jumhurin malamai ne. Ala'immatu talata gaba da Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal duk sun tafi kan zahirin wannan hadisi cewa ba shi halatta mace ta shugabanci kowane iri, hatta alƙalanci a kotu. Abu Hanifa ne ke cewa a iya ba ta alƙalanci amma kar a kai mata abin da ya shafi haddi. Duk abin da ba haddi ba a je ta raba rigima ta yawa ne dan yana ganin kamar sulhu ne wannan. Amma wajen a yanke hannun ɓarawo, a yi bulala ga mazinaci, a yi bulala ga mai kasafi, ce wannan hudud ba za ta yi ba. An gane ko? To ko wannan ba da hujja akai. In dai shugabanci ne za a bata. In tana gida aka yi rigima aka je wurin ta aka ce kai sulhu, ai wannan ba hukunci ba ne na kotu. Sulhu ne dai tsakanin mutane. Ya halatta ta yi fatawa, ya halatta ta karantar, ya halatta ta yi sulhu tsakanin mutane in suna sulhu wanda ba sa buƙatar su je gaban alƙali. Amma in hukunci za a kotu ba shi halatta mace ta yi. Haka kuma kowane irin nau'i ne shugabanci ba shi halatta mace ta yi. Saboda zahirin wannan hadisi manzon Allah ya faɗi wannan magana ne daidai lokacin da aka ce masa mutanen Farisa lokacin da Kisra ya rasu sun naɗa ƴarsa ta zanto ita ce shugaba. Da manzon Allah ya ce babu yadda za a isa bauta. Waɗansu suna tawilin hadisin su ce to wai wannan hadisin ya shafi mutanen Farisa din ne kadai. Amma abin da za su lura, lan yufliha qaumun, qaumun ɗin nan na kira ne ya shafi kowane irin mutane, ko mutanen Farisa ko mutanen Larabawa ko Hausawa ko Yarbawa ko Inyamurai ko farare ko bakake ko wankan tarwaɗa ko na da ko na yanzu, qaumun ya shafi kowa da shi tunda nan kira ce. Lan yufliha qaumun wallu amrahum imra'a, kuma ita imra'atan ita ma ta tafi kowace irin mace ce aka shugabantar, da mai ilimi da jahila da balarabiya da wadda ba balarabiya ba, da mai shekaru da wadda ba mai shekaru ba, da wadda kowa ce ita. Ina ba ta fahimta. Amma da wasu
Kansiloli mata.
Eh.
Kuma za a ga musulmai da wasu ke kamfai. Yanzu misali a wannan watan da aka yi, akwai fatin da
Wannan watan da muke ciki? Eh.
Akwai fatin da kansilan su arniya ce. Domin sun naɗa kuma wanda ya shiga ɗan musulmi ne suka kare suka bata. Wannan watan. Domin wannan watan shi ne ɗanka. Kuma wasu kansilan a wani fati da cikin fatin arniya ne yana da cikin fati masu ƙarfi.
Abin da man da ke cewa waɗanda ke nan wurin nan unguwan nan da muke cikin nan cikin zuwa qaumun wallau amrahum imra'a, ba yanda za a yi kowane irin mutane su rabauta matuƙar sai su gabatar da kowace ce mace a matsayin shugaba. Abin da Allah ya faɗa musu kenan, kuma rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito. Sai mu duba a nan cikin littafin Bulughul Maram shi ne hadisi na 1423. Bulughul Maram kuma hadda turanci a kai shi, zai mu duba shi da manzo Allah ya ce game da wannan. Haka wannan ganganci ne ƙwarai da gaske, yau Allah galati ne ma. Yau Allah galati ne. Wato abin da sai mata za su lura da shi, shari'ar musulunci Allah ne yake kasa sun ne wata ne za a yi ne ba za a yi ba, ba dan adam ba ne ba. Lokacin da malamai suka karanta wannan hadisi, kar su ga haushin malamai su ka gansu sun hana mata ɗauki su yi kaza sun yi kaza. Su kula cewa Ubangiji ne ya tsara wannan hukunci. Ubangiji kuma shi ne ya halicce mu maza da mata ɗin. Kuma shi ke da dama ya ce a yi ko a bari. Ala lahu al-khalqu wal amr. Ku saurara ku ji. Halittar ta ce ko mai halittar za ta yi umarni a hannun shi. Ba ku ba kar ma mutum ya tsaya na wata wata cewa dan me za a yi kaza, dan me za a yi kaza. Allah ne yake idan kana so ka ce dan me, ma'ana kana lura da Allah masa kenan. Inna rabbaka bil mirsad, yana jiran ka ka gama hukuncin ka ko mutum ka je ka tafi shi. Inna rabbaka bil mirsad, Ubangiji na a madakata. Dan me, dan me ka je cikin kabari ya ba ka ansar dan me. Ka je gaban ranar tashin kiyama, ranar da babu kowa sai kai da aikinka. Wa kullu insanin ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. يدعو في أول لك كتابا بأنت sai mutum da idan kace dan ne ko Allah ne zai ce maka dan ne waye ko kuma ba ku mutane duniya su daina rigar su yana da ban samu na duniya ya daina rigar su ne kai su kafirce hukuncin Allah, su kafirce hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan danganci ne ko kuma mata su kalli ɓangaren rauni da Allah ya halitta su da bisa da bangarori na rauni ba kamar namiji suke ba. Da haka mahaifiyar Nana Maryamu, matar Imran kenan, lokacin da suke juna biyu ta yi bakantan cewa abin da ta haifa za ta sa shi zanto mai hidimar masallaci. A lokacin fara take cewa namiji za ta haifa, amma lokacin da ta haihu sai kasance ta haihu mace. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Sai take ba da uzuri, ya Ubangiji da na yi bakanci abin da na haifa zai zama mai hidimar masallaci, yanzu kuma ga ta haife ta mace. Wallahu a'lam bima wada'at. Ita da kanta take wa laysa dhakaru kal unsa, namiji da mace ba ɗaya suke ba. Wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'iduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. To kaga a nan mahallu shahid da nake so in kawo, wa laysa dhakaru kal unsa, namiji ba daidai da mace. Da haka maganar cewa duk abin da ɗa namiji zai iya yi mace ma za ta iya yi, ƙarya ne. Ƙarya ne wannan. Abin da duk ɗa namiji zai iya yi mace ma za ta iya yi, ƙarya ne. Ina ba ta fahimta. Mace tana da rauni na jinin al'ada duk wata, ɗa namiji ba yi wanda ke wannan rauni ne da yake bashi a mace. Ya sa ta laulayi, ya sa ta mutuwar jiki, ya sa ta ciwon ciki, ya sa ta murɗawar ciki, ya sa ta ciwon mara. Wata duk wata hakan ta same ta lokacin jinin al'ada ne. Ga rauni na ɗaukar ciki, ɗa namiji baya ɗaukar ciki. Mace ce ke ɗaukar ciki, ta rinka ƙwarnafi, ta rinka amai, da laulayi, da yawan kwanciya, da yawan barci, da tashi hankali iri iri. Sannan ita ce take naƙuda, ɗa namiji baya naƙuda. Sannan ita ce take haihuwa, ɗa namiji baya haihuwa. Sannan a cikin yaro ke tsotsar abin da zai sha har tsawon shekara 2 ko abin da ke ƙasar shekara 2, ɗa namiji duk wannan ba abin da yake fusa da wannan. Waɗannan dukkan su ɓangarori ne na rauni da suke fitar da mace daga yanayin da take ciki na daidaitaccen yanayi zuwa ga wani baƙon yanayi wanda zai gadar masa da rauni da rashin kuzari da damuwa. Ba ka shiga wanki da ya dace da ita ba saboda waɗannan ɓangarori. Sannan kaifin tunaninta da kaifin hankalinta da kuma ɗa namiji ba. Ɗa namiji duk abin da ya zo masa na farin ciki ko na baƙin ciki yakan yi shawara da hankalinsa ne kafin ya ɗauki mataki. Ya mace duk abin da ya zo mata na farin ciki ko na baƙin ciki takan yi shawara da zuciyarta ne. Zuciya ta Allah ce inna nafsa la'ammaratun bisu. Shi yasa su da dama za ta ɗauki mataki daga ba ta da dama. Namiji zai tauna, zai tauna, zai tauna kafin ya ɗauki mataki. Shi yasa aka bayar da suke a hannun shi ba bayar da suke a hannunsa ba. Inda an bayar da suke a hannun mata ba duka mun zawarawa ne da kowa ake. Dan ita ce za ta yi ta fito ta idan ka rubuta mata saki ta ce mata ta gare shi ba ai ko ba dan halal ba ne ba, dan ne za ka saki da kai uku, sai ya karɓa ka rubuta ta ce ka sake ta saki uku, kuma ka ba ta karanta ta gani kuma sai ta fashe da kuka. Kuma sai kuma malamai na fitawa ya ga ya gyara a yanka rago ne a gyara ko a yi sadaka da dankalan man shanu a gyara a kuma saki uku.
Ya za a gyara. Ita ce ta nema da kanta. Duk mai kawo wannan ɓangare ne na rauni da Allah ya halicce ta kai. Bangare ne na rauni. To wanda yake da wannan bangarori na rauni ba za a ɗora masa nauyin shugabanci ba, don shi kai yana buƙatar a kula da shi ne. Da haka mace a tsarin musulunci take ƙarƙashin kulawar ɗa namiji tun daga lokacin da sun duniya har ta bar duniya. Ta zo duniya tana matsayin ga uba zai kula da ita ko wanda yake a madadin uba idan uba ba ya. An aurar da ita, wilayar da shugabancin ta ya koma ƙarƙashin miji kuma wa rijal alaihim daraja ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Ta fito sai ta sake komawa wajen wanda ya aurar da ita kafin miji, uba ne ko wakilin uba. Ta girma ta manyanta sai ta koma ƙarƙashin kulawar ƴaƴanta, har ta koma ƙarƙashin kulawar jikokinta, har ta bar duniya ƙarƙashin kulawar ɗan miji. Ko ake a lura da ita. Ko tafiya ake yi idan ana sauri da yawa sai manzon Allah ya kalle wanda yake jagorar da yake ce kai ya an tafi mahalan bil qawarir. Ya ga an tafi yana lura waƙa, raƙuma suna jin daɗin waƙar da yake suna zallo, sai manzon Allah ya daka masa gawa ce ba a hankali muna ɗauke da kayan karai. Wato mata ke muna ɗauke da tabani da mutu ko tabani da kaji mata ke. Mun saboda haka ko haka ake sa ta hankali. Haka ne da Allah ya koyar da al'umma. To duk wannan koyarwar da musulunci ba mu sai mu ga mu ƙyale ta gefe guda kawai saboda mu rayuwar mutum duniya. Kawai waɗansu arna mace ya alade su san zai su ne kuma za su yi kinta ba manzon Allah ba, wanda Allah ke laqad ja'a rasulun min anfusikum azizun alayhi ma alaikum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Sai ƙyale koyarwar su jagorancin su da shawararsa mu shawara waɗansu kuma. Sannan ita mace idan take dole sai an yi kasafi a dawo za su haɗu da duk wanda take cewa wai za a yi daidai wa daidai da maza, ita ma ta kuma take. Idan wata mace ta ce an zalunce ta, ke kuma ina ka zalunce ki? Kun ta ce a ciyar da ki, a shayar da ke, a kibar da ke, a yi miki tufafi, a yi duk waɗannan Allah ya tsara kan nauyin miji. Sai Allah ya yi mata, amma tilan ne shi zai yi, ko miji ko uba ko wakilin uba ko wakilin miji ko ma waye shi zai yi. Amma da yake koma rayuwa har nan Turai fa, wani duk ke zaki wa kanki. Ke za ki fita duk abin da namiji yake ki. Namiji ya zama gwamna, ki zama gwamna, ya zama kwamishina, ki zama kwamishina, ya zama darakta, ki zama darakta, ya yi faskare, ki yi faskare, ya ɗauki buhun sukari a baya, buhun masara a baya, ya ma ki ɗauka, ya tuka trailer, ya ma ki ɗauka, ya ɗauki gatari ya tafi itace, ya ma ki ɗauki gatari ki tafi itace. Wannan shine gatan da turawan duniya suke so miki. Duk abin da namiji ya ke maki. Kuma sun san ƙarya ne, tunda har yanzu mutum ke ko aka taɓa samu a duniya, duk da da jirgin saman Concorde a duniya, mace ta su taɓa hawa ta hau Concorde, maza ko ba za su jirgi ba. Kaga sun san ƙarya ne. Daban daban muke fuskar halitta, babu yadda za a yi daidai. Ado ga ɗa namiji ya ƙarfi, ado ga ya mace ta zama raguwa, ado ga ɗa namiji ya babban murya, ado ga ya mace ta yi sururiyar murya, tunda suna kiran sallah ba ce ba. Dan dai babban murya dole ya tafi kenan. Idan mace ta ƙarfi kuma ta kai kenan. Idan mace ta mun murɗe nan gurin dan ka ta dubu ne murɗe ɗin ya ta kai kenan kuma. Da namiji ke dan wani murɗe nan gurin ka da mata ba shi ne ado din ba. Saboda shi zai je jihadi. Ko ko jihadin ma da Aisha tace hal alam yakun jihadin manzo Allah ta'ala ne jihadin la qitala fihi al-hajj wal umra. Tace jihadin hajji da umra. الجهاد المذهب يقول قاتلوهم يؤذنهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء. جهاد المذهب كنا قاتلوهم فيأتوكم يعذبهم الله بأيديكم. Allah na sanya ya kafirai azaba amma da hannunku, hannunku ne makamashin azabar da za a yi musu. Sai ku jihadin su zai ya aikin hajji da umara shi ma sai da muharrami, in suka je ba muharrami haramun ne. Sai zai ga sai da. Allah gane da mu, Allah sai kana ta daga hannu malam nan sai ya ƙyale ka.
Malam, maganar wa'azi da mata za su a irin wannan ɗan mana aljanna.
To
Yanzu haka ana nuna kuma ga shi an ce lalle muryar su ma.
magana cewa muryar mata al'aura ce, wannan kuskure ne. Allah bai ce haka ba, Allah bai ce haka ba. Allah bai hana mace ta yi magana ba. Abin da ya hana mace wato al-khudu'u fil qawli, al-khudu' bil qawli, wato sassauta murya da gangan dan jan hankali shi aka haramta mata. Amma magana sakta fi sabilillahi ba haramta mata ba. Allah ta fala takhda'na bil qawl fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Bai hana wannan sai ce ne ya kulla Qawlan ma'rufa, ku faɗi faɗi wanda yake wani ne, kaga bai hana su magana ba, bai hana su al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar bai da maza suke mata suna yi. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Bai hana su wannan ba. A lokacin Umar dan Khattab har su ba ta mata an yi, duk kuna tarihi ya wuce an gaishe. Amma mace ce za ta fara maza ta musu wa'azi ne ba za ta yi ba. Ko shi ba dukan malamai ne suka ce a'a ba. Dan ummuna Aisha idan ka duba ka'ima na ɗalibanta maza sun fi mata yawa. Cikin manyan tabi'ai da suka karantar da suka karatu a wurin Aisha da suna da yawa. Su kawo su wane ne wanda idan zai kawo hadisin Aisha sai ce haddathatu as-siddiqatu bint as-siddiq habibatu habibillah. Haka yake faɗa kullum in zai kawo hadisin da yake daga wajen Aisha sai ce wanda ta bani wannan hadisi ita ce Siddiqa ibn Siddiq ummu da Aisha. An gane ko? Wannan babin karantarwa babin yana da faɗi, babin wazantarwa yana da faɗi, babin riwaya babin yana da faɗi. Ba wanda yake banda mata a cikin babin riwaya, duk malaman hadisi sun yarda yadda namiji ke yin riwaya mata ma suna yin riwaya. Shi yasa hadisan Aisha da na Ummu Salma suke tafiya kafaɗa da kafaɗa da hadisan Abdullah da Umar. Kuma idan ka duba silsilar hadisin sai ga an kawo silsila mazaje guda 10, guda 7, guda 8, ita ce ɗaya mace da sauran wannan ya ji auren ta, wannan ya ji auren wannan, wannan ya ji auren wannan, har kawo gare mu. Inda mata ba sa magana ba aka daga wurin su. Ina fata an fahimta. Wannan daban, al'amura na shugabanci daban, dan karantarwa daban da shugabanci. وعن أبي مريم الأزدي رضي الله عنه والأزدي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من والله الله شيئا من أمور المسلمين فاحتجب عن حاجتهم وفقيرهم احتجب الله دون حاجته. أخرجه أبو داود والترمذي. ولا حديث أنكر قدر أبو مريم الأزدي الله تعالى الدعوة ya ce manzon Allah ya ce man wallahu Allahu shay'an min umur al-muslimina, duk wanda Allah ya ce gabatar da shi wani abu na al'amarin musulmai, gwamna ne, kwamishina ne, minista ne, samun sakatare ne, wane ne, shugabancin wani abu yake shay'an wani abu, duk wanda Allah ya ce gabatar da shi wani shugabanci na al'amarin musulmai, fahtajaba an hajatihim, sai ya ɓuya baya biya musu buƙata, ko ka so ganin shi ba za a gan shi ba, wa fakiruhum, ya ɓuya baya haɗin talakawan su, ihtajaba Allah duna hajatihim, shi ma Allah zai sa hijabi tsakaninsa da bukatarsa. In ka sa hijabi tsakaninka da talakawa, ka sa hijabi tsakaninka da bukatun waɗanda kake shugabanci, sai Allah ya sa hijabi tsakaninka da bukatunka, ba zai biya ma bukatunka ba. Manzo Allah har addu'a ya ce ya Allah, dukkan wanda ya buƙunci wani abu na al'amarin musulmi ya karɓi shugabancin musulmi, in ya ji kansu ya ji tausayin ya Allah ka fi kansa. Haka manzo Allah ya ce dukkan wanda ya shugabanta al'ummar musulmi in ya musguna musu ya matsanta musu, ya Allah ka matsanta musu. Haka manzo Allah ya addu'a. Wannan ya shafi kowane shugaba. Yasa galibin azzaliman shugabanni addu'ar manzon Allah ke musu. In ba ta same su ba suna kan mulki, za ta same su bayan sun sauka. Irin fatara ɗin da ke tsakanin ka bar mulki kafin ka mutu. Ka gama kuruciya ɗan shekara 40, 50, 60, ka gama jin daɗi, yanzu kuma ka fara sakwarkwashewa. Tsufa ya zo ko babu mulki, babu zuriya, ba kowa da kowa. Wani lokacin in kuɗi ne masu ƙare, in ma menene ya ƙare, don mutane sun riga sun rabu da kai. A gida ma yara kidaya suke maka wasu za ka mutu za su ci gado. Irin manyan mala'un masu kuɗin na ƴaƴansu abin da suke ce masa mai gadi, to mai gadi ya kusan mutuwa, wai baban su ne mai gadi. Ya ƙi ya tafi a yi dabbala da dukiyar da ya ajiye. To haka ne, kuma idan wannan ba ta same ka ba a lokacin nan, tana nan tana jiran ka a cikin kabari. Addu'ar manzo Allah ba ta faɗuwa haka. Sai Allah ya matsanta maka in ka matsanta bayan Allah. Gatan ka shine kai ƙoƙarin ka tuba daga matsanta bayan Allah. Yana daga cikin matsanta bayan Allah hana su dukkan abin da suke muqawwimatul haya, wato abin da ke kashin bayan rayuwa. Titi kashin bayan rayuwa ne na zirga-zirgar daga gari zuwa gari, daga ƙarya sai ta unguwa zuwa wata unguwa. Ruwan sha kashin bayan rayuwa ne, wanda Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy. A birni ne ko a ƙauye dole a kawo musu ruwan sha. Yadda a birni za a samu wa ɗan birni famfo, a ƙauye a ji a yi dam da ramuka na fara ruwa saboda su samu abin da za su shayar da dabbobi su yi noman rani da shi. Ilimi kashin bayan rayuwa ne, a karantar da yayansu, a su yaƙi jahilci, a koya musu sana'a, kasu zanto ɗan daba, kasu zanto ɗaya ɓoye, kasu zanto su ne karnukan farautar su a wajen siyasa.
Ku ɗauki kuɗi ku ba su, su sha ƙwaya, su sha kabila, kuma su sana a ba su abin nan kuɗin sayan madara a ba su fasta, suna shan ƙwaya, suna hawa kan falwa ta lantarki, suna manna shugaban wani, sai wani, sai wani yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kun jahiltar da su ba su ba su ilimin firamare ba, kun jahiltar da su ba su ba su na sakandare ba. Yanzu kuma wanda kuɗin da kuka ɗauke nasu ba su masa hidimar ba, kuna ba su da kaɗan kaɗan suna yawo suna manna hotunan ku. Za a yi bayanin zanen tashin kiyama. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم الراشي والمرتشي في الحكم. رواه احمد والاربعه وحسنه الترمذي وصححه ابن حبان. Wani hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya la'anci ar-rashi wal murtashi. Ar-rashi mai bayar da rashawa, wal murtashi wanda yake karɓar rashawa din. Fil hukm wajen hukunci sai an tsine musu albarka. Wannan mun karanta shi a wadansu babuka a baya in mutum ba. Rawahu Ahmad al-arba'a wa hasanahu at-Tirmidhi, hadisi ne sahihi. وله شاهد من حديث عبد الله بن عمرو وعند الأربعة إلا النسائي. وعن عبد الله بن الزبير قال: قضى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن الخصمين يقعدان بين يدي الحاكم. أنت برد عبد الله بن الزبير يقول من الله يا زرتسوا أن الخصمين lalle masu husuma guda biyu ya kawo da ne bai da yadda hakim, za su zauna a gaban alƙali don yi musu hukunci. Ma'ana za su yanzu a gaban alƙali don alƙali ya musu hukunci. Kada ɗaya yana zaune ɗaya yana tsaye. In alƙali ya tsaye da su gaba ɗaya sai su tsaya, in zai zauna da su gaba ɗaya sai su zauna. An gane ko? Domin lokacin da aka ce wani ya zauna ya yi bayani daga zaune, kai kuma kana tsaye, ma'ana sai ka rinka jin kamar an fifita wancan akan ka a cikin kotun. Wannan ma sai ka sa zuciyarka ta karaya, kila kotu ba za ta maka adalci ba. Rawahu Ahmad wa sahahahu al-Hakim. Ina ga sai mu dakata nan gurin don wannan babin da za mu shiga cikin sabon babu ne. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe kuma Ubangiji ta Allah shi ya kai mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Malam, idan ya kasance mace ta zama shugaba a hukuma saboda iliminta, to shin za mu yi mata biyayya ko kuma za mu yi mata bara'a?
Lokacin da take shugabancin da ku ba ku ne kuka sata ba, sata aka yi, za ku bi ta cikin abin da yake ba saba Allah ba, za ku mata bara'a cikin abin da yake saban Ubangiji ne. Amma wannan ba shi ke nuna gamsuwar ku da yardar ku da shugabancin ta ba a zuci, domin a zuci kun san kuskure aka yi wajen ba ta wannan shugabanci. Inda abin a hannun ku yake ko da ƙuri'un ku ne, da za ku iyakacin ƙoƙarin ku ga cewa ba ta karɓi shugabanci ba. Ba wai dan ba ku kaunarta ba a matsayin ta na mace, sai dan ba haka Allah ya tsara ba a cikin dokokinsa da shari'arsa. Kuma kuna yin biyayya ne cikin duk abin da zai kusanta ku zuwa ga Allah. Wannan shi ne.
Assalamu alaikum. Shin malam, ya halatta mace ta yi aikin lauya?
Mun ce dai ba za ta yi alƙalanci ba, aikin lauya kuma wakilci ne, a cikin wakilci kuma har mata suna yin wakilci. In mun kalli aikin lauya ta fuskar wakilci, to a nan har mata suna yin wakilci. Ma'ana dai aikin alƙalanci ne bai halatta ta ba.
Malam, ina hukuncin wanda ya yi rantsuwa akan wani abu cikin fushi, sai daga baya ya ga abin ba mai yiwuwa ba ne?
Ya ji karatun jiya, sai ya aiki da abin da mun karanta na jiya, sai ya kafara rantsuwarsa.
Ina hukuncin wanda yake da mata tana haila, sannan sai ya ji ba zai iya haƙuri ba har kwana 3 ko 7, sai ya sa ta ta yi wasa da al'auransa har ya yi mani?
Ba komai.
Mutum ne
Shi yasa aka ce dan mutum da hali ya mace biyu ko uku. Ko ba su da lokacin da wani suke haila ko da sha'awa ta kawo mutum yana da wata mata. To amma da sanadin shi ne sai mutum yana da hali, sannan kuma zai iya yin adalci a tsakanin su, shi ne abin da ake kula. Na'am.
Tambaya ta shi ne, mutum ne ya duba tufafinsa sai ya ga maniyyi a jiki, kuma bai san lokacin da abin ya faru ba.
Kuma ya ɗauki tsawon lokaci yana sallah kamar fiye da sati, yaya hukuncin wannan sallah?
Idan mun bi maganar da suke cikin ahalabi, ya kaddara cewa barci ne na ƙarshe a gare shi ne ya samu wannan nan ya yi mafarki. To daga lokacin da ya farka da sallolin da ya bayan ya farka ɗin nan zuwa lokacin da ya ga abin shi ne zai ne fa. Wannan idan mun ɗauke su maganar kenan. Idan kuma mun yi ta magana daga cikin maganganun waɗansu malamai, sallar da yake cikin ta lokacin ta bai riga ya wuce ba, ita ce zai wanka ne ta wacce wanda ta wuce ta riga ta wuce ko ba zai iya dawo da lokacin ta ba.
Assalamu alaikum. Wani ne ya sa ni a shagonsa, to malam ya halatta kamar da lokaci ya halatta in ɗauki kuɗi in sayi abinci daga cikin kayan shagonsa ba tare da ya sani ba?
A'a, sai in haka yana cikin yarjejeniya. Lokacin da mutum ya saka ka zama yaronsa a shago, ya kamata ku yi yarjejeniya. Ko dai ku yarjejeniyar cewa duk wata za a rinka lissafi abinda aka samu na riba, tun da shi shine mai dukiyar mai shagon, kai zai rinka baka kaso kaza a cikin ribar da aka samu, kamar kashi 30 cikin 100, sai da an samu 100,000 kana da naira 30,000 misali, ko kashi 20 cikin 100, sai da an samu 100,000 kana da 20,000, da an samu 1,000 kana da 200 misali. Idan har kuka wannan yarjejeniyar cewa kaso za a rinka baka na riba cikin abin da aka samu, to kaga kai a nan gurin baka da halin ka ɗauki wani abu cikin kuɗin ka ci abinci. Sai fa in tare da wannan yarjejeniyar cewa ƙarshen wata duk ribar da aka samu za a baka kashi 10 cikin 100 ko 20 cikin 100, sannan kuma an yarda kullum ka ɗauki abin da bai wuce naira 200 ba ka ci abinci, ko 300 ka ci abinci. In akwai wannan yarjejeniyar to kaga ya halatta. Ko kuma ta a'a, ba wai lissafin riba za a rinka yana baka wani sakanto cikin riba ba, wani kaso cikin 100 cikin riba ba, a'a, shi kawai duk sati zai rinka biyan ka, duk sati naira kaza albashi ya sa maka, ko an ci riba ko ba a ci riba ba, ko mun yawan riba ko mun kankantar ta, duk sati da albashinka ko duk wata da albashinka. To a nan ma idan a cikin wannan yarjejeniyar albashi kaɗai zai baka, to ka kai za ka riƙa cin abinci cikin albashinka. Idan ko a cikin yarjejeniyar duk sati ko duk wata zai biya ka kaza, sannan kuma kullum ka ɗauki kuɗin abincinka a ciki naira 200 ko naira 300, to sai ka rinka ɗaukar wannan abin da yarjejeniya ta tabbatar, bai halatta ka ƙara ko da fifi ko a kansa ba. Wato dole sai a yarjejeniya, amma ka ɗauki kuɗinsa ba tare da ya yarda ba, wannan kuskure ne. Sannan kuma ka yi ta zama kai ma a shagonsa ba tare da an yarjejeniya ga abin da za a rinka baka ba, kuma wannan kuskure ne. Duk abin da ke wannan yana kawo zalunci. Wani lokacin sai masu kuɗi da manyan 'yan kasuwa su rinka zaluntar na ƙasa, zalunci na ƙasa su kuma sa su ma su rinka masa sata, daga nan sai kowa ya zalunci kowa. Da kazalika nuwalli babu zalimi na baban azzalimi kan azzalimi, sai sa sai abubuwan ba su albarka. Shi na saman al'abubuwan su ki albarka, ko ya tara abubuwa sun lalace, shi ma na kasan da ya sata ko abubuwa su ki albarka. Saboda yana gadaje yana son dole shi ma sai ya ga yana shiga irin ta gidansa, yana hawa mota irin ta gidansa, shi kuma shine mai jarin, kai kuma aiki kake masa. Amma sai ka ganin ya kamata jin daɗin ku ya zama ɗaya, gani kake aiki kake son wahala. Ah, inda daga yau yake ka bar shagon nan, wahala ta ita kadai ba za ta kawo maka kuɗin ba. Kowa na da bukatan kowa a cikin da haka kowa sai ya dan uwansa adalci, kar wani ya zalunci wani. Na'am.
Ya halatta mutum ya dinka cin aswaki yana tafiya akan titi? Wata kuma aswaki mutum yana goge bakin sa yana tafiya kuma.
Mafi kyau dai mutum ya yi abin da bai saba wa urfin garin ku ba. Idan a garin ku yin hakan ba ya zama da mutunci, babu laifi kai. Amma idan yin hakan zai sa a ganka wani shiri shiri haka, ko wani baki daji, to mutunci zai da wani kamata kai ba, sai ka bari sai ka zauna sai kai. Urfi na gari shi zai hukunta haka, cewa ya halatta ko bai halatta ba.
Wayan ce aljanu ba su mutuwa sai ran tashin alƙiyama, ya gaskiyan wannan magana?
Ba gaskiya ba ne. Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, kuma nufus ne suna mutuwa. Na'am.
Allah ya zama na bayani ya tabbata.
Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari ya ce wal jinni wal insu yamutun, da mutum da aljanna suna mutuwa. Na'am.
Malam, idan abu ya tabbata suna ne ake to mutum kuma zai lura da wani al'ada ba musulmai ba kuma mutum ya zo da wasu munanan al'ada ne al'ada ba yin
Cikin abin da yake sunna ma Dawud akwai abin da yake ibada ne mahaba, akwai abin da yake janibi ne na mu'amala. Domin a gana riƙe asuwa ke yana tafiya, ai ba san ko ta asuwa ba, magana ce ta tana tafiya kana yi a nan magana ta.
Nan magana take. Idan a al'adance a urfi na gari hakan baya zubar da mutunci shikenan. Idan hakan yana zubar da mutunci sai sai dai sai zauna sai ai ba ta fitar da ashakin ba.
Malam, shin matafiyi zai iya bin mazaunin gida sallah? To idan zai iya bin ta, yaya zan yi idan sallar mai raka huɗu ne?
Matafiyi idan ya zama mazaunin gida sallah ba ya cika sallah da shi. Idan ya sallah shi kadai ya kasaro. Haka ka'ida take kamar da muka sha karanta a cikin hadisin Abdullah dan Abbas.
Malam, menene hukuncin sallar mutumin da ya tsaya a gaban liman kuma yana bin limami?
Ba shi da sallah, sai dai sai yana akwai larura. Duk malamai sun yi jima'i wanda ya sallah a gaban liman baya da sallah. Mazhabin malikiya ne suka ce idan akwai larura sai da gaban liman din ba wuri, ai bayan liman din ba wuri ya fita gaba ɗaya ba inda zai tsaya sai gaban sa, to sannan ne za a ce sallah ta yi. Amma matuƙar akwai wuri a bayan liman to wajibi ne mutum ya koma bayan liman ya sallah ko mun nisan wurin. Malikiya suka ce sai fa in babu wuri a bayansa to shine idan kai a gaban sa babu komai. Haka Ibn Taymiyyah ma ba da wannan fatawa. Na'am.
Ya kuma daidaito da limami.
Ba komai da goto da shi, kamar an yi sahun da yake saitin liman, wannan babu wani laifi, amma bayan sa shine abin da yake daidai da sunna.
Malam, mutum zai iya ɗaga hannu a kowace kabbara ba laifi, ko kuma akwai kabbarar da ba za ka ɗaga hannu ba?
Hadisin Bukhari ya nuna manzo Allah ya daga hannu ne wurare guda huɗu, takbiratul ihram ɗaya kenan, na biyu kuma lokacin da ya tafi ko yana daga hannu, na uku kuma idan ya dago da barko yana daga hannu, na huɗu kuma idan ya tashi cikin raka'a ta biyu da uku yana daga hannu.
Malam, ina gaskiya wannan magana cewa suratul Sad ana ce mata suratul Dawud?
Haka ne, ana cewa suratul Sad, ana cewa suratul Dawud.
Malam, menene hukuncin aikin mace musulma?
Wannan bayani ya sa wucewa a kansa. Duk aikin da zai sa mace ta sa kuɗi ita da maza bai kamata ta yi shi ba, amma aikin da mace za ta yi a rukunin mata yan uwanta bai sauka da maza ba ya halatta ta yi. Wato ba aikin ne laifi ba, sakuduwa maza da mata. Sannan kuma ya kasance da izinin miji, ba haka kawai dan ta yi karatu ce ta yi aiki ba sai miji ya ba ta izini. Idan miji ya ce bai yarda ba ba za ta yi ba, ba ta dama ta ce dole sai ta fita aiki.
Ni
Abin da ke faruwa shi ne za ka samu mazan saboda lokacin da yake neman yana sha'awar musamman matasa da sauran ina ba shi in za ta yi aiki sai ya karɓa za ta yi shi ke sai ya zo kuma ce za a cika mata wannan.
Idan kafin ya aure ta suka da ita take zan yi aiki, ya ce ya yarda za ta yi aiki. To bayan ya aure ta ba zai iya hana ta ba, saboda mun karanta a hadisi ba al-muslimuna ala shurutihim illa sabbu muharrama halalan aw halala harama. Sai fa in dalilin da yasa yake ce na fasa ba za ki ba, ya ce ki rinka shiga ta musulunci zan fita, tace ita ba za ta shiga musulunci ba, ko a wurin aiki ya ce ba za ta shiga musulunci ba. To a nan wurin kaga wannan sharadin na cewa sai ta yi aiki zai bayu zuwa ga halatta haram. A nan gurin dole a karya wancan sharadin ya hana ta aiki. Ina fata an fahimta. Amma matuƙar za ta fita cikin shigar ta musulunci, kuma aikin inda za ta je ba ta kuɗa za ta yi da maza ba, kuma ya yarda akan haka lokacin da zai aure ta, idan ya aure sai ya cika masa wannan sharadin. Da tun farko ya san yadda zai yi, kar ya ɗauka wa kansa wannan sharadin dan zai zo da shi daga baya. To amma abin da ke faruwa shine daidai lokacin da mutum yake neman mace da aure, wani baya sawa bakin sa linzami ko zai iya faɗa. Ko musamman saurayi da budurwa, sai ganin shi da su kaɗai ne masoya a duniya, duk sauran ba gaske ba ne, kuma su kaɗai suka iya soyayya, da haka za su iya ciwo juna kowane irin alƙawari. Dole ta alƙawarin ma ba za ta kishiya ba, ba ya ga kuma ta kishiya ba ya magana. Ya ji daɗin zance ke sai daga baya kuma ita kuma ta riƙe wannan, amma nan daga cikin tunda ita ma yarinya ta iya ta san gobe hankalinta, to wannan kuma da ma ce ita ba za a mata kishiya ba. To sai ta zuwa ta zuwa sai ta gane sai ƙarya ce ko maka wani ƙarya take yi. Sai ga kuma ana ta ɗan dabaru da sauran.
Malam, ni ne na je ƙauye, sallar juma'a ta kama ni, kuma ga shi ga kamanta, wato irin sallar mutanen ƙauye. Yaya zan yi? Zan je su sallar juma'ar haka ko kuma zan yi sallar azhar kawai?
Ka bi in ka ga ba a iya ba sai ka tashi kai azhar. Shi ne magana. Amma a zahiri idan ka gansu ba za ka ce ba su iya ba har sai ka bi su. Na sa yin sallar juma'a a ƙauye in tashi in sake. Na tabbatar wannan sallar ba ta yi ba. Ana wata sallah babu ruku'i babu sujuda, manzo Allah ce ثم اركع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع حتى تعتدل قائما ثم اسجد حتى تطمئن. Ba wannan ita ne nan a cikin ruku'i ko cikin sujada. Wata sallah ke Allahu akbar Allahu akbar, karatun fatiha bai cika ba. Kaga wannan ni dai na tabbatar in na yi sallah haka ba da sallah. Da haka ana gama sai tashi zuwa jihar dina. In kuma wasu gari na garin daga irin wannan garin ne dama na taɓa yin juma'a na tabbatar limamin bai iya ba, kuma zan ba ta lokacin na yi ba sai ta kai zan yi ba wannan ya yi juma'a a wurin ba. Sai shiga harkokin gaba na ba wai dai shi kafiri ba ne, sai dai shi bai iya sallah ba.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, to idan ya kasance ya iya sallah din, amma wajen karanta huɗu ba shi dai bai san me yake faɗa ba, shi yana karanta mai kyau iya ba.
To wannan da dama dama kenan. In ya iya sallah din wajen huɗu ba sai bai iya ba. Wannan kan ko a cikin gari ana samun limamai masu gaba wajen huɗu ba sai duka biya ba. In dai huɗu ba za ka duka mutane sallar juma'a to za ka sa wahala. Wallahi tallahi. In dai huɗu ba wai za ka je ka bi tayi daidai sannan ka bi liman hudubar juma'a, kana da aiki a gaban ka. Allah ta.
Ina tambaya akan cewa ina hukuncin mace ta sa wando, kuma idan ta sa ta shiga ƙarƙashin la'antar Allah?
Allah ya la'anci mazaje da suke sa kayan mata ko mata da suke sa kayan maza. To sai dai shi kaya a ce kaya kaza na maza ne, kaya kaza na mata ne. Malamai suka ce yakan bi urfi ne ko al'ada. Abinda a nan garin ya zama tufafin maza tsalla, kuma ya zama kaza ya zama tufafin mata zalla, ba lallai na wani gari ya zama haka ba. Yanzu mu a nan garin idan mutum ya ɗaura zane, ya shiga cikin la'antar hadisi. Tun da zane ba mai ɗaura zane sai mata. Amma idan ka je Somalia ko ka je Malaysia ko Indonesia, maza ne suke ɗaura zane. A tamfa da kuke gani ɗin nan su suke ɗaura suna yawo da ita a gari. Ko mutum ya sa riga ko ya ɗaura a tamfa ko ya sa hularsa. Wannan ko shugaban kasa zai iya maka wannan. To idan ka je can sai ka ce sai la'anta ta hau kansu, la'anta ba ta hau kansu. Man da ita ta tasirin urfi kenan da muke magana ta ɗazu. Ba ana maganar al'ada zalla ba, a'a menene mutane suka samu mu'amalantar juna da shi. Kaga abin da muka ɗauka kayan maza a nan ko muka ɗauka kayan mata a nan, ta iya mu yi tarayya da sauran duniya a cikin waɗansu ababen, ta iya mu saba da juna. To cikin abin da aka saba sai a bi urfi. Duk cikin abin da a nan urfin garin ka maza ne suke sawa, to ba su halatta mace su sa. Duk abin da kuma mata ne ke sa a nan garin, to ba su halatta ɗa namiji sa. Sannan kar ku manta akwai tufafin da yake tsakatsakiya, maza su sa mata su sa. Irin wannan da yanda sa baya zama cikin la'anta, saboda an saba suna sharing da juna. Akwai wanda yake shirkantacce na maza ne tsantsa, mace ba ta sawa a lokacin in mace tana ta zama la'ananniya kenan. Akwai wanda shirkantacce na mata ne maza ba sa a lokacin in namiji ya sa ya zama la'ananne. Akwai wanda kuma suna tarayya da juna wajen amfani da shi, to wannan babu laifi ba sai.
Sai dai malam, ka san an fatawar da aka bayar, ka san ana magana da gaba ɗaya ko duniya gaba ɗaya. To kuma fatawar tana da wani haske a gani shi wata fatawa da wani suka samu yanzu a nan misali kuma a kullum ba muke ma'aikatan babu kula rashin mutunci. Amma sai ga matasan mu suke kuma wancan su na turawa na waye wasu su amfani da to su ne suna suke ganin kowai abu na wani a al'adar su ne mu suna amfani da tuwai babu komai ba ganin ko ba kawai, amma yanzu wanda ya ɗauko wancan ci gaba na yammacin duniya shi yanzu ke ganin ka ba kawai a kan
To kaga wannan shi ma'aunin sa na auna al'amura ba na society din musulmai ba ne ba, ba na al-mujtama al-islami ba ne ba. Ya ɗauko wani ma'auni na Turai, sai abin da sai suka ɗauka gida dan shi a nan sai ɗauka gidan wannan ba za a hukunci da shi ba. Yanzu kamar misali sa hula a urfi namu, ba ga urfin musulunci ba ko lokacin sahabbai sa hula mutunci ne, rashin sa ta kuma dai ba za a ce mutum ya haram ba, amma bai kyauta ba. Tunda akwai wani asar da na faɗa na Abdullahi dan Mas'ud, idan shigo masallaci ya ga sahu ya tafi sai duba ga ayyukan sa da hula sai ya zari shi shiga wajen da yana ganin ya fi cancanta tunda kansa ya hula. Kuke kai da ya dan ba wurin gida ne. To kaga wannan kaga a urfi kenan. Allah ya yarda mu.
Malam, ina son abin bayani game da kiran sallah a cikin masallaci ko kuma wajen masallaci, wanne ne ya fi?
Haba, wannan sun yi sun kai wannan. Da muka karanta babin lokacin da mala Awal ya fita waje ya kiran sallah, yanzu kuma ya zama da ya cike ni ban san me yasa ba. Amma lokacin ranar da aka karanta babin da ba shi sai da ne ko muna karanta babin da mutum da kawai ba a gama karatu zai kiran sallah sai fita waje. Saboda mun ga hadisin lokacin da wani hadisin bai wahala shi ba, amma da aka ga hadisin yaji mun tabbatar cewa bai yi sallah Allah ba za ta sa ya kira sallah a ciki ba, sai fita waje da kansa ba wanda ya sa. To kuma daga zo musamman ya faru wala sai ta fita wani aka samu ne guri.
Mutum ya ce don Allah don annabi?
In sai shi don Allah kaɗai, ba a yi magiya da sunan annabi.
Don Allah malam, ka gwada min yadda ake sanya hannun dama akan hagu a cikin sallah.
Mutum ya ɗauki tafin hannun dama ya ɗora a bayan tafin hannun hagu ya ɗora kan ƙirjinsa. Wato tafin hannun dama ya shafi bayan tafin hannun hagu da wuyan hannu da wani ɓangare na zira'i. Idan kai haka kenan a kan ƙirjinka haka. Wannan shine abin da ke kira alwada'u. Alwada'u hadisi ya nuna ana yin wada'u. Kaga tafin nan daga nan gurin ka fara tafi ƙarshen yatsu, gindin yatsu, bayan tafin hannu a gindin yatsu, daga nan tafin dama ɗin za ka ɗora shi. Kaga lallai zai shafi tafin ya shafi wayan hannu har ya kai ne kan zira'i. Haka hadisi ya nuna. Wannan shine alwada'u. Daga nan sai alqabdu. Alqabdu kuma wuyan hannun dama za ka kame wuyan hannun hagu da tafin dama ka kame wuyan hagu da a gani in ka riƙa shi haka aka fito ila amma wajen ɗaurawa zai ɗan iya saki ko da ya zan ya faɗu ba duk babu komai ka ɗora kan ƙirji. Wannan shi ake yi kuma shi dace da sunna kan ƙirji. Akwai wanda suke ɗora tafin dama kan hagu a ƙarƙashin cibiya. Wannan hadisin Abu Dawud ne, hadisi ne da yake, amma za ga shi a shi suke aiki da shi. Ba da asali, kawai wannan wani abu ne daban mara asali.
Malam,
A ya yi gida kenan, sai dai ya wada ita ko kafa da kaɗai, amma ba a iya haɗa biyun gaba ɗaya. Wa na biya ne suke wannan takalanta wa da kafa shi ne sai su sa wannan dan yatsa na tsakiya da dan yatsa na ƙarshe da kuma wannan sai su kama nan wannan in yatsa wasu tsaya ta haka. Wai ta haɗa guda biyu, jama'a ta bainal qabri wal wada'i. Wannan bid'a ne tunda hadisi bai nuna ba.
Malam, so nake ka karanta min ayoyin ƙarshe guda biyar na suratul Hashr.
Kai ya da su ne suratul Hashr je ka je ka duba gobe da Qur'ani ki karanta ga. Na muna jin ka. Suke sa ne? Wandan da suke sawa mata da suke makarantar mata ma da suke magana. Wando ne irin na maza ko irin nasu na mata? Ko a wajen ɗinki ake da akan gane bambanci tsakanin wandon maza da wandon mata. Ba yadda za su yi su musharaka. In dai wanda mata suke. Aha. Wajen launin yadi ba hana ta fa, ba muna sa shadda ba sa shadda. Yanzu irin wannan shadda ta halatta ita ga ta a jikina. Yanzu wannan ga mata ta kuma ta halatta kusa. Ba ta halatta ba? Ya ce da wani zai ba. Ba fasalin yadin ba, ba fasalin ɗinkin ba, launi da yanayin yadin. Ka gane wannan ba ka cewa ga wani abu na mata, akwai abin da ke na mata ne tsantsa, akwai abin da ke na maza ne tsantsa, akwai wanda suke tarayya da juna. Bari in gama. Ka fahimta? Kuma a wai za ku gane bambanci, kai kana cewa ba bambanci tsakanin wandan maza da mata, akwai bambanci. Eh? To ka ba dole ba ne da mutum sai da gane ba. Amma akwai bambanci.
Malam, ya halatta mutum ya shiga banɗaki da kasan na wa'azi ko na karatun Alkur'ani a cikin aljihunsa kenan?
Idan mutum ya shiga da kafir bai yi laifi ba, amma da zai bar su a waje shi yafi fitar da kansa daga cikin laifi ko shiga cikin kokonto. Saboda ƙa'ida ta dama idan ka ila ma na duka.
Assalamu alaikum Malam Jafar, ina matuƙar farin cikin kasancewa ta a wannan darasi naka mai tarin albarka. Ina cikin wani hali a wajen aiki na a yanzu. Saboda haka ina neman taimakon addu'a daga jama'a. Wassalamu alaikum.
Muna fata yan uwa za su taimaka masa addu'a. Allah ya biya masa buƙatar sa ta alkhairi da kuma duk bukatun mu gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, don Allah ina so ka isar, ina son baka sako. Ina so in har ka samu dama ka isar min da saƙo zuwa ga wajen Dr. Ahmad Biyuke kan cewa ina son shi don Allah.
Allah sa kare in manta. In ban manta ba to zan faɗa masa, in kuma na manta kar ka kama ni da laifin. Kuma tun da sai yanzu ban san sunan sa, in na faɗa zai ce ma waye, sai su ga wani bawan Allah dan uwa musulmi ne. Wani ya baka shawaran ka rubuto wasu da ka fara ta nasu za su fita shi. Na'am.
Ina son shaida wa malam cewa ina ƙaunar sa fi sabilillah.
Na gode, Allah saka muku da alheri, kuma Allah ya sauka.
Allah ya kara malam takawa.
Allahumma amin, ya kara mana gaba ɗaya. Wannan ta zama tambaya ta ƙarshe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina so a bambanta mun da tsakanin hoto na da kuma hoton da ake ɗauka a cikin.
Ta fuskar ne? Ta fuskar ne?
Wanda za a zo haka a sake a ɗauke hoto a samu a sake wannan kuma za a ɗauke ta a duba kada a bidiyo kana nema.
Sai akwai bambanci. Hoto na talabijin hoto ne wanda yake gaira da'im za'im. Ka gane ko? Ba mai dawama ba ne ba. Da zarar an kashe talabijin ɗin an daina ganin hoton. Ko ba haka ba? In ma program ne a talabijin da wannan program din ya ƙare an daina ganin hoton. Akwai bambanci da wanda za a ɗauka da kyamara yana ajiye diman da'ima.
Akwai wanda za ku gane abu ya ce idan ya riƙe ba wannan ya biyo hoton kuma wani ya
A wannan tawili ne. Tawili ne. Wannan tawili ne. Ina ga sai haƙuri haka sai Allah ya sani gobe. Ana tuna to bismillah.
Allah shi gafarta malam. Tambaya ta ita ce ina son in san hukuncin sakin matar mutum cikin fushi da kuma saki lokacin da matar take al'ada. Idan aka yi saki a cikin waɗannan abu biyu, sakin ya yiwu? Na gode.
Lokacin da mutum ya saki matarsa cikin fushi, fushi iri biyu ne. Akwai fushi wanda ke ba mai tsanani ba, wanda bai rufe wa mutum zuciyarsa ba, yana fahimtar me ya faɗa, yana fahimtar menene bai faɗa ba, bai ƙwace masa zaɓi cikin abin da yake son yi ba. Da wanda ya saki matarsa a cikin wannan fushin ta saku. Akwai fushi mai tsanani wanda yake makantar da zuciyar ɗan adam. Wani lokaci ma zai faɗa abin da bayan wucewar fushin in an ce ka faɗa zai sani ce ni ban faɗa ba, saboda tsananin fushin ya sa ya faɗa abin da bai sani ba. To irin wannan fushin malamai da dama sun nuna idan mutum ya shiga matarsa a ciki ba ta saku ba. A kan sa Ibn Qayyim ya littafi guda wannan ƙaramin littafin sa mai suna Ighathatul Lahfan fi hukm talaq al-ghadban, Ighathatul Lahfan fi hukm talaq al-ghadban, ya tattara dalilai cikin Alqur'ani da hadisi waɗanda za a iya kafa hujja da su kan wannan mas'ala. Yana da kyau samun wannan littafin a karanta. Da haka ya rage na wanda ya fushi idan ya saki matarsa, kada ya ce ai ina cikin fushi. To dama wata da sakin matarsa yana farin ciki ko ba ga ba da haka ba ta goma ce a'a. Fushi iri biyu ne, akwai wanda yake a matakin farko, akwai wanda yake matakin ƙarshe. Ba kowanne ne ba cikin halittar sai yake cewa wannan matakin ƙarshe ta yadda zai fitin da bai san me yake ba. Ko ba ko da wani lokaci mutum ya yi fushi ba yakan kai wannan halin. Ba ka tsakaninka da Ubangiji, in ka san tsakaninka da Allah za ka iya tsaya gaban Allah ka masa bayani lallai fushin da ka samu kanka a ciki, ka saki matarka ya kai matakin da baka san me suke faɗa ba. To shi kenan ba ta gaba ba. In ka tabbatar ka san me ka faɗa, kawai da ma ka faɗa ne yanzu kake nadama kake son ka zo kai kwane kwane. Allah ya san cewa ta saki. Yanzu ya rage maka ce kayi kome ne. In da akwai wani saki ya zama na biyu kenan, in da biyu ne yanzu wannan ya zama na uku kenan, in kuma da biyu ne ya zama na uku wannan kaga babu ka zan kome kenan. Wannan dan adam shi zai sa hukunci tsakanin shi da Ubangiji.